أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kamar yadda muka alkawarta muku, insha Allahu yau Laraba za mu ci gaba da darasi akan abun da ya shafi muhimmancin ɗaukan ma'abota ilimi da aiki da ilimi. Lallai mutanen da su suka yi aiki da ilimi, kuma su suka yi ilimi mai zurfi. Amma yau babu wani ilimi da za mu danganta wa mutanen yau mai zurfi, sai dai mu ce ilimin ya yi faɗi saboda yawan mutane. Ma'ana faɗi ne ya yi amma ba zurfi ba. Sai dai mutane za su iya gane haka a lokacin da insha Allahu muke bi muna karanta wa'insu ilmuka daga cikin wa'innan magabata abun da suka yi, domin iyaka mu ɗauka mu yi aiki ko mu yi koyi da abun da wa'innan magabata suka shimfiɗa mana. Lallai idan muka ɗauki fannin Alkur'ani shine farko, sai a dawo kan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma ko da yawanci mutane saboda kowane ɓangare sukan yi ƙoƙari su yi intisabi zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to ƙoƙarin su shine ina hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda ayi koyi da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi. To da farko dai, kamar yadda nake faɗa, da ne aka yi ilimi mai zurfi, yanzu kuma saboda yawan mutane sai ana gani kamar a yanzu ne ake ilimi. Ba haka ba ne. Da ɗai waɗanda suka gabace mu sun fi mu zurfin ilimi. A yanzu iyaka abun da muke yi, mukan yi ƙoƙari mu yi koyi. A bani da fahimtar cewa yanzu ne ake ilimi, domin mu lura idan muka ɗauko daga cikin ilimuka waɗanda suke da daraja, na farko na ce akwai Alkur'ani, akwai kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda Allah da kansa yana cewa: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." To kaga ashe kenan in kuka yi ja in ja akan wani lamari, kuma yadda shi zuwa ga littafin Allah, kuma yadda shi zuwa ga sunna, shine hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ɓangaren waɗannan hadisai idan muka lura za mu ga lalle waɗannan magabata, na ɗauki wannan littafi wato Tadribur Rawi in ɗan buga mana misali kaɗan saboda mu fahimci cewa lalle a da ne aka yi ilimi mai zurfi. Idan da za mu gane yau, iyaka mu ɗauki abin da wa'annan magabata suka shimfiɗa mana sai mu yi aiki da shi, amma ba mu da wani ilimi wanda za mu ce mu da kanmu za mu iya gano wa'insu abubuwa, kamar yadda dai nake ta maimaita mana a kowane lokaci. Misali, mu ɗauki maganar da Tajuddini As-Subuki yake faɗa a cikin littafin Samuilun Na'ami, yana cewa a cikin mutane akwai waɗansu firqatun idda'atil hadisa, wanda suka yi iddi'a'in wato ilimin hadisi. Fakana kusara amriha nazaru fi masharikil anwari lil asagani ko asagani. Sai ya zamana sun taƙaita akan duba waɗannan littattafai ko wannan littafi wato Masharikul Anwari na Sagani. Idan suka kai ƙololuwa sai su tafi ila Masabihil Baghawi, sai su tafi zuwa Masabihul Baghawi, wanda zannat annaha bi hadha alqadari tasilu ila darajatil muhaddithina. Da wannan sai suke tsammanin cewa za su kai ƙololuwa na a ce musu muhaddisai, a cewa mutum muhaddisi kenan a cikin abun da ya shafi fannin hadisi. Wato idan ya karanta ko suka karanta wa'innan littattafai guda biyu, Masharikul Anwar na al-Imamu Saghani da kuma wannan littafi da muka karanta wato Masabihul Baghawi, sai su yi tsammanin cewa da wannan kawai za a iya ce musu muhaddisai. Wa ma zalika, yake cewa da ba abun da ya sa wannan illa bi jahliha bil hadith, face kawai saboda jahilcin su da hadisi. Falau hafiza man dhakarnahu hadain alkitabaini an dhahri qalbin wa damma ilaiha ko ilaihima min almutuni mithlaiha ko mithlaihima lam yakun muhaddith. Idan da a ce waɗannan littattafai da muka ambata guda biyu, wayannan mutane da suka taƙaita akan wayancan littattafai da na ambata a yanzu, wanda idan mutum ya karanta su suke nasabta masa cewa za a iya bashi muhaddis, yake cewa ai da za su haɗa bayan su A ce sun haddace waɗannan littattafai bayan duba waɗannan littattafai guda biyu, a ce kuma gashi sun haddace su, to ya ce wannan baya bayuwa ga cewa a ce musu muhaddisi. Wato mutum ba za a iya ce masa muhaddisi don kasantuwarsa ya kiyaye waɗannan ba. Sannan wato lam yakun muhaddisan, sannan wala yasiru bidhalika muhaddisan hatta yalija aljamalu fi sammil. Za a iya cewa mutum haddisi, to raƙumi ma zai iya shiga ta ƙofar allura. Ta ina ne raƙumi zai shiga ta ƙofar allura? Kaga ai ba zai yiwu ba ko? To in kuwa haka ne, ba zai yi kawai don ka kiyaye waɗannan littattafai guda biyu a ce maka muhaddisi ba. Yake cewa wannan mutane idan suka kai ƙololuwa wajen karanta waɗannan hadisai a riyawansu, shine su shagalta da Jami'ul Usul na Ibnul Asir, idan aka haɗa da irin su Ulumul Hadis na Ibn Salah da Mukhtasar ɗinsa wanda ake ce masa At-Takrib wa Taysir na al-Imam Nawawi da makamantan irin waɗannan littattafai, a lokacin sai a kira wanda ya kai wannan ƙololuwa, wato ya kai wannan martaba, cewa muhaddisul muhaddisina, sai a ce masa muhaddisin muhaddisai. To kaga wannan duka a wa'inda suke irin waɗannan yawanci rashin sanin menene ake ce muhaddisi. A wannan zamani da muke ciki, ban gamsu, duk da cewa bana kuma musantawa, amma hankalina bai kwanta da cewa lallai akwai waɗanda za a iya samun su a wannan zamani da za su iya ɗaukan ta'arifin muhaddisi da ta'arifin hafizi a irin wancan zamani da aka samu, tunda watakila yanayi zamani yana canzawa, lokaci yana canzawa, kowane mutane da irin zamaninsu da kuma irin urfin zamaninsu. Misali, kowanne za su iya cewa a yanzu, misali, in za mu ce mutum muhaddisi ko an ce mutum hafizi, sai ya haɗa hadisai nawa za a ce masa hafizi, ko sai ya haɗa hadisai nawa za a iya ce masa muhaddisi, duk da cewa wa'yansu shashin malaman hadisi suna cewa da muhaddisi da hafizi duk abu ne guda ɗaya, amma lallai malamai da yawa suna cewa hafizi yana gaba da muhaddis. Wato akwai ɗan bambanci dai a tsakani, duk da wasu kamar yadda na faɗa dai suna haɗa ma'anan su ba wa muhaddisi hafizi, su ba wa hafizi muhaddisi. To amma abin da nake so mu gane a cikin wannan, wallahi wannan ba ɓangare ne wanda za mu iya cewa yau ga mutane da suka keɓanta da wannan fanni, saboda fanni ne mai wahalan gaske, fanni ne wanda sai wanda ya yi zurfi a ɓangaren ilimin sosai yake iya riskan wannan ɓangare. Mu kuma a yanzu gaskiyar magana ba mu shagalta da ilimi mai zurfi, ko ba mu samu wannan matsayi na inda za mu samu daman zurfafawa cikin ilimi har a ce mun kai wannan mataki ba. Don a yanzu in dai a irin istilahin zamaninsu ko a irin yanayin zamaninsu yanda suke itlaƙin muhaddisi ko hafizi, a yau ba wanda za mu iya itlaƙinsa a matsayin hafizi, ba wanda za mu iya itlaƙinsa ma a matsayin muhaddisi, in dai a irin tarifin da suke bayarwa. Sai dai idan za mu sake dubawa a zamaninmu na yanzu mu ce to wanda zai haddace hadisai nawa ko wanda zai kiyaye guda nawa za a iya ce masa muhaddisi ko za a iya ce masa hafizi, sai mu yi ɓangaren ijtihadin mu kenan a wannan zamani. Amma da ɗai a wancan zamaninsu yadda suke itlaƙin muhaddisi ko suke itlaƙin hafizi, ba mu da wannan matsayi a yanzu. Shi yasa ma abinda nake so mu gane, kaga wa'annan da suke danganta wa kansu muhaddisai, kamar yadda Tajuddini As-Subki yake kawowa a nan, wato lalle ya ce ba abun da yake kawo su ga wannan face sai jahilci da kuma rashin sanin ma menene ma'anan muhaddisi din. Sannan yake cewa wa'annan lafuza ne wa'anda suke na ƙarairayi kawai. Mutane sun saba, wato da farko ba wai waɗanda ba su sani su ne za su ba da shaidan wa ya sani ba. Abinda nake nufi, malamai su suke ba da shaidan malamai. Wato malamai su suka san wa'anne ne malamai, ba waɗanda ba malamai ne za su naɗa malamai su ce waɗannan malamai ba ne. A'a, ba haka ba ne tsarin yake. Ko mataki ko ran na wannan ilimin, idan muka koma a da za mu ga cewa su waɗannan hafizan su suke ba wa mutum matsayi na zamtowansa hafizi ko zamtowansa muhaddisi, ba waɗanda ba su sani su za su iya tantancewa ba. Ai wanda bai sani ba yadda za a iya tantance, yan uwa, amma wanda suka sani su suke tantancewa. Saboda haka abin da suka faɗa suka ce Sai ya ƙara da cewa fa inna man dhakarnahu la yu'addu muhaddithan bi hadha al-qadar, ba a lissafin sa a matsayin muhaddisi a wannan matsayi da yake. Wa inna muhaddisu, domin ga muhaddisi yadda yake, man arafa al-asanida wal ilala, wanda ya san isnadan hadisi da illolinsa, wa asma'ar rijali, da mazaje, ya san sunayen mazaje, wal ali wan nazil, a ɓangaren isnadi kuwa ya san gajeren isnadi, ya san dogon isnadi, wa hafiza ma'a zalika jumlatan mustakthira min al-mutun, sannan bayan haka ya kiyaye, ya haddace wa'yansu jumla masu yawa daga cikin matani. Sannan wa sami al-kutuba as-sitta, sannan kuma ya ji waɗannan da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, sannan kuma ya haɗa da Musnad na al-Imamu Ahmad bin Hanbal, sannan kuma ya haɗa da Sunanul Baihaqi, sannan ya haɗa da Mu'jam at-Tabarani, sannan ya ƙara bayan haka da wa'yansu hadisai masu yawa. Yake cewa wannan shine mafi taƙaitan daraja daga cikin darajoji na muhaddisi. To idan mutum ya haɗa da waɗannan abun da muka ambata, sa'an nan ya kewaya wajen shehunnai, sannan ya yi maganganu masu yawa akan ilalul hadisi, ya yi magana akan alwafa, wato ya yi magana akan alwafai, menene yake cewa alwafayat wal masanid, kana fi awwali darajatil muhaddisina. To a nan zai zama mataki na farko, shine mataki na farko na muhaddisai. To abinda nake so mu gane a nan shine lallai kafin a ce mutum muhaddisi ba ƙaramin aiki ba ne, kafin a ce mutum masanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin aiki ba. Yawanci mutane abinda suke shagalta da su a wannan zamani, in ma za a danganta waɗanda suka shagalta da wannan fanni, bai wuce a ce ilmun riwaya ba. Saboda a hadisi akwai ilmul hadisi riwayatan, akwai ilmul hadisi diraya. Idan an ce ilmul hadisi riwaya, iyaka waɗanda suke shagalta wajen riwayan hadisi ba su damu da cewa hadisin ta in, wato hanyar hadisin ko hanyoyin hadisin, abun da yake faruwa a cikin wato hanyoyin hadisin ba. Misali, kamar misali a ce wannan isnadin hadisin, mazajen da suka zo cikin isnadin hadisin amintattu ne ko ba amintattu ba ne. Su waɗanda suke na da, idan an ce ga isnadin hadisi, sukan bi salsalan, sukan bi can na wannan isnadi, sai su duba mazajen da suka zo a cikin wannan isnadin hadisin. Farko abin da suke yi shine, duk wanda ya zo cikin isnadin hadisin suna iya sanin waye shi. Na farko sukan bi tarihinsa, sukan bi tarjamansa, su tabbatar da amintuwansa ko rashin amintuwansa. Haka yadda isnadin ya ɗauko farkonsa har ƙarshensa. Kuma wayannan magabata yadda suke haddace hadisai, kowa ya sani, sukan haddace da isnadi ne. Misali ka ce haddathani fulan an fulan an fulan, har ka ce anna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sukan koma su dubi matsayin wannan hadisin. Wannan hadisin a'a munkari ne, a'a shaz ne, a'a mu'dal ne, a'a munqati ne, a'a gashi nan dai daga cikin wa'annan matsayoyi na hadisai da ake bayarwa. To kaga wannan ɓangaren ilimin hadisi ana, sannan wannan isnadi muttasil ne ko munqati, wannan isnadi din ya matuƙar sani, sun san matsayin hadisi, sun san yaya wannan hadisin yake. To kaga fa waɗannan ilimin shi ake ce masa ilmul hadisi dirayatan. Gaskiyar magana, a yanzu mutane ba su shagalta da irin wannan ilimi ba saboda yana da wahala ƙwarai da gaske. Mutane da yawa ba su damu ma da wannan ilimi ba saboda yana wahalar da su. Yawanci mutane sun taƙaita akan ilmul hadisi riwayatan ne kawai. Sannan abun da ya sa na faɗi haka, wannan ya shafe mu duka, domin kamar yadda nake faɗa a yanzu, misali a irin ta'arifin da suke bawa muhaddisi da hafizi a da, a yanzu babu irin waɗannan malamai. Na jumlata mu baki ɗaya, na ce babu irin waɗannan malamai a yanzu. So saboda haka abun da ya saura mana shine Allah ya musu baiwa, suka zama masu ala, suka zama ala, kayan aiki na wannan fanni ɗin. To abun da ya fi mana shine kawai mu koma sai mu yi koyi da irin abun da suka shimfiɗa mana. Da farko fa mu duba, bayan shagaltan su da rubutu, sannan kuma suka shagalta da hadda, saboda galibi abubuwan da suke na hadda ne, a ƙirji ake samun abubuwansu. Mu kuma yanzu fa iyaka dukkan ilimukan da muke bayarwa sai mun ɗauki abubuwan da suka rubuta muna dubawa, Sannan idan da za a kawo abubuwan da suka rubutan a ce mu karanta su ma duka, zai iya wahalar da mu har mu bar duniya. Da wahala ka samu mutum ya ɗauki littafin da malami ɗaya ya rubuta a ce ya gama karanta littattafan, da wahala ƙwarai da gaske. Duk da akwai waɗanda sukan iya hala hakan, amma kuwa yana wahalarwa ƙwarai da gaske. Da wannan yake nuna cewa to kaga su sun shagalta da rubutu, sannan kuma sun shagalta da haddacewa. Mu kuma idan muka ɗauko muna karantawa, iyaka mu ɗauko littattafansu muna karantawa, ana zare littattafan da suka rubutawa a gabanmu, watakila ba za mu iya faɗan komai ba, ko kuma inda za a kawo hadda. Yanzu misali a ce muna maganan hadisin Annabi, hadisin Annabi, amma a yanzu da muke magana ko iddi'a'in hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda dukkan sunnonin da muke magana na annabin nan, sai a ce to a kawo waɗanda suke mahaddata hadisai, a ce ga wani wanda ya haddace hadisi 1000. To watakila ta yiwu yadda ake cewa ga wanda ya haddace hadisi 1000 ɗin nan, to abin da zai wahalar ita ce ka ce ya kawo hadisin da isnadinsa. To kaga akwai matsala. Watakila ta yi wanda ya ƙoƙari a ce yana da 1000 ɗin, a ce matanan hadisin kawai ya karanta, amma kuma da wahala a samu isnadan a tattare da shi. Su kuma wayannan magabata fa har da isnadan suka haddace. Ɗauki al-Imamul Bukhari. Al-Imamul Bukhari, lokacin da mutane suke samun labarin al-Imamul Bukhari da irin ƙoƙarin da al-Imamul Bukhari yake akan ilimin hadisi, wasu malaman zamaninsa da yawa wa'yansu sun yi ƙoƙari su rena masa, duk da labari kawai suke ji. Da aka haɗu, aka haɗa manyan malamai a wannan zamani, sai wannan malamin ya fito ya faɗi isnadin hadisi tun farko har ƙarshe, wannan ma ya fito ya faɗi nashi isnadin tun farko har ƙarshe, wannan ya fito ya faɗa har ƙarshe. Al-Imamul Bukhari lokacin da ya tashi sai ya ce, kai da ka ɗauko isnadin hadisi kaza, akwai wane da ka tsallaka a cikin wannan isnadin, shine wane, kai kuma ka ƙara wane da baya cikin isnadin, kai kuma ka kawo kaza da kaza. Tan nan fa sun riga sun gaya, sun gama mana abun da ya shafi ɓangaren ilimi duka na addininmu. Iyaka mu koma mu yi koyi da abin da suka wato tabbatar mana. Idan muka ce za mu kawo namu, to lallai mu sani cewa ko da muna ƙaddara cewa waɗannan magabata akwai wani kuskure da muna iya samu a tattare da su, to mu sani fa kuskurenmu ya ninninka nasu, kuskurenmu ya ninninka nasu. Watakila su kan kuskuren nema da gaske, mu kuma ana iya samun ga kuskure, ga ganganci, ga son zuciya, ga komai da komai ana iya samu tattare da mu. So saboda haka abun da ya fi shine mu koma kan wa'annan, saboda su ne suka yi ilimi na gaskiya, su ne suka yi ilimi na Allah, su ne suka wato shimfiɗa mana dukkan waɗannan abubuwa. Ba yadda za a yi mu tsallake Sahihul Bukhari mu kama littafin da wani zai rubuta mana a yanzu. Ba yadda za a yi mu tsallaka wato Abu Dawuda mu kama littafin da wani zai rubuta mana a yanzu. Ba yadda za mu tsallaka Tirmizi ko Nasa'i ko Ibnu Majah ko Musnad na al-Imamu Ahmad, ko mu tsallaka wani littafi da al-Imamu Daraqutni ya rubuta kamar Ilal ɗinsa ko Aljarh wa Ta'dil, ko wani littafi daga cikin littattafai waɗanda magabata suka rubuta na hadisi ko wani ilimi da ya shafi akan addinin mu, mu tsallaka mu gabatar da waɗanda suke wannan zamani. Ba ina nufin cewa waɗanda suke wannan zamani ba za su iya rubuta wani abu akan abin da ya shafi ilimi ba, amma dai ba su ne marji'in mu ba, ba su ne makoman mu ba, saboda kasantuwar hujjar cewa za a iya rubuta wani abu, saboda watakila ta yiwu akwai wasu abubuwa da suna iya faruwa a zamaninmu a yanzu, a da ba su faru ba. Dole ne kuma a sama musu matsayi a addini, dole ne a sama musu matsayi a addini. Wannan kawai shine dalilin da zai sa in har akwai waɗanda za su iya rubutawa, in har sun da matsayi, wato sun kai mataki, sun kai matsayi na su rubuta din, sai su rubuta, sai ya zama an yi aiki saboda babin laluran babu wa'ancan din. Kuma dole a addini in wani abu ya bayyana sai an sama masa matsayi a cikin addini. To iyaka a wannan babi. To amma kar mu karkata mu ajiye wa'yancan mu gabatar da wannan na zamanin da muke ciki a yanzu. Kamar yadda kullum nake faɗa mana, idan misali akwai wanda zai danganta wa wa'yancan na baya cewa suna kuskure, eh dama ba wanda ya ce ba sa kuskure, su ma lalle ba ma'asumai bane, saboda annabawa ne kawai ma'asumai. Amma ka sani Kuskuren mu ya ninka kuskuren su ninkin da ba adadi. Ma'ana, idan za su yi kuskure 10, watakila kai ka yi 1000, to akan in ɗoru akan kuskuren mai kuskure 1000, gwanda in ɗoru akan kuskuren wanda ya kuskure 10. Abin da nake nufi a nan shine, kar mu gabatar da kanmu a yanzu a matsayin cewa ai wa'yancan suna kuskure iri kaza, don haka ai za a iya watsar da waɗansu ayyukansu, ko za mu iya kaza da kaza, har hankalinmu ya koma muna kama malaman zamaninmu muna sake su. To lallai mu sani, idan muka yi haka, to lallai a yanzu ne za mu yi ta faɗawa cikin kurakurai, a yanzu ne za mu afka cikin kurakurai. Sabida ko da mu kaddara a matsayinmu na 'yan adam mu da su baki ɗaya, to ka sani, kamar yadda nake maimaita maka, su kuskuren su da gasken kuskure ne, mu kuma yanzu akwai ganganci, akwai kuskuren, sa'an nan kuma akwai son zuciya, akwai abubuwa da yawa waɗanda suke tattare da mu. Saboda haka idan muna so mu huta, mu koma, idan an ce hadisi hadisi, to mu koma mu dubi hadisan nan, abunda irin su al-Imam Bukhari suka yi, mu dubi a hadisan nan irin su al-Imam, wato Imam Malik suka yi a cikin Muwatta, a hadisan nan me su al-Imam Shafi'i suka yi, a hadisan nan wayanda suka biyo su, to su al-Imam al-Auza'i, irin su Shu'ba, duk manyan malaman ƙasa irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su al-Imam Nawawi, irin su al-Imam Suyuti da shauransu. Wayannan kai tsaye mun yadda cewa a ɓangaren hadisi suna da mataki na farko, ana ce musu hafizai da shauransu. So saboda haka, abun da yasa nake kawo wannan fanni, saboda idan muka ce Alkur'ani, sai mu dawo kan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan ɓangare ne wanda yake mai girma, wanda ya kamata hankalin mu. To bari mu ji da Allah, tambayan da zan mana yanzu shine, sai mu yi hukunci da kanmu, shin wannan magabata namu su suka fi cancanta da mu yi riko su wajen koyi da abun da suka yi, ko kuma waɗanda suke a yanzu, wa'anne ne suka fi cancanta? Ya kamata mu gane, a ilimi da farko su suka yi ilimi mai zurfi, sannan su suka ma yi ilimin, mu kan ba abu za a samu ma a tattare da mu, domin dukkan ilimin ya tare a tattare da su. Sannan aiki dan Allah ya tattara da su. Dubi da yawa daga cikinsu, irin su, kamar yadda na kawo misali da wannan, na ce al'imamu Malik ya rubuta Muwaɗɗa. Lokacin da ya rubuta Muwaɗɗan, sanda ya sanya shi a cikin wannan teku, ya ce, "Ya Allah, in abun da yake ciki daidai ne, ka tabbatar da wannan littafi a kai." Ya zauna a kai kafin aka ci gaba da aiki da wannan littafi. Dubi abun da ya yi misali. To mu ajiye wannan, sai mu koma, kamar yadda na faɗa, mu yi gwaji, mu yi auna mu da magabatan nan, su wa'inne ne ya kamata mu mai da hankali a game da ilimin addinin mu da su. Ga wazani na farko. Wazani na farko shine, kamar yadda nake faɗa, sun fi mu zurfin ilimi. Duk wanda ya ce a yau ake ilimi ya kuskure. Duk wanda ya ce yanzu ne ilimi bai san ilimin ba. Amma wanda yake karanta ilimi ya san magana ne kawai, amma ba abun da muke karantawa yanzu, iyaka mukan ɗauko abun da suka rubuta. Na ce sun haɗa rubutu da kuma hadda na ilimi. Da farko, kamar yadda ɗazu na yi magana a game da muhaddisi, na yi magana a game da muhaddisi, to ya kamata mu taɓa bayani akan abin da ya shafi shi ma hafizi kaɗan. Domin Ibnu Mahdi yana daga cikin hafizai, yana daga cikin masana hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana ce alhifdhu al-itqan. Idan an ce al-itqan shine kiyaye hadisi, kiyayewa. To sannan kuma alhifdhu shine hadda, mutumin da ya haddace abu sai a ce alhifdhu. Sannan Abu Zur'a yana cewa al-itqan, wato yake cewa wato kiyayewan shi kansa, maganar kiyayewa, wasu suna jingin tashi akan cewa aktharu min hifdhi sardi. Yan ce asar shine kamar hanyoyi na hadisi da ake bijarowa ko ake kawowa. Mun sani a ɓangaren hadisi yau idan aka zo aka ce a ga malaman hadisi ko wani ya haddace hadisi dubu kaza, malamai da yawa wasu suna mamakin a ce misali al-Imam Ahmad bin Hanbal yana da hadda, ya haddace hadisi miliyon, ko a kawo cewa ga wani da ya haddace hadisi 700,000, ko wani ya haddace hadisi kaza, wasu suna mamaki akan haka. Wasu malamai suna ƙoƙarin su fahimtar da mutane ma'anan haka cewa wato Bayan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan hada da kuma athar na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wa'insu ayyuka na tabi'ai da shauransu. To ana haɗawa duka sai a jingina masa hadisi. Shi yasa in an ce sun haddace hadisi miliyan, to ana haɗawa da wannan. In ba haka ba, wasu za su koma suna mamakin cewa duk hadisan Annabi sun kai wannan adadi da shauransu. To abinda nake so in ƙara mana akan wannan shine, lalle mu sani, a kamar yadda na faɗa, a ɓangaren abun da ya shafi wato haddan hadisai, idan muka ɗauki maganar da Abdul Mu'min ibn Khalaf Annisafi yake cewa: "Sa'altu Aba Aliyin Salih ibn Muhammadin, qultu", sai na ce masa: "Yahya ibn Ma'in hal yahfazu? Yahya ibn Ma'in ana iya sa shi a cikin hafizai?" Qala la, sai ya ce a inna ma kana indahu ma'arifa, ya ce ma'arifa ne a tattare da shi. To idan muka duba a wannan, yana nuna cewa wato za a iya dangantawa Yahya ibn Ma'in hafizi? Sai ya ce a'a, sai dai a ce indahu ma'arifa, shi a nashi maganar. To misali, mun san waye Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in, muna ba da labari a game da Yahya ibn Ma'in, shine wanda a zamaninsa malaman hadisi da yawa idan saboda yanzu ya gyara wa mutum kuskurensa, saboda ƙwarewansa a wannan fanni, Allah ya bashi wannan baiwan. So saboda haka, amma duk da haka, dubi abin da ake faɗa, ya ce indahu ma'arifa. Amma abin da nake so mu gane shine wannan a wancan zamani kenan, ga waɗanda suke wancan zamani, amma ba shi yake nuna ba za a jingina masa hafizin hadisi ba shi Yahya ibn Ma'in. Sai yake cewa: "Qultu fa Ali ibn al-Madini." To Ali ibn al-Madini fa ya ce yahfazu, lallai yana hadda, ya ce yana hadda. To daga cikin wato har ila abin da za mu ɗauka a nan, abin da aka rawaito a game da wato haddan mahaddata, daga cikin abin da aka rawaito, al-Imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa: "In taqaitul musnad min 700,000 hadithin wa 50,000 hadithin." Yake cewa na rairayo a cikin wannan musnad ɗin, ko na rairayo daga hadisai 700,000, hadisai 750,000, a wato alfa hadisin. Yake cewa wa qala Abu Zur'a Ar-Razi, Abu Zur'a Ar-Razi yake cewa: "Kana Ahmad bin Hanbal yahfazu alfa alfi hadisin." Ahmad bin Hanbal ya haddace hadisai wato miliyan 1, ya haddace hadisi ya kai miliyan 1. Wannan magana kuma ga wanda yake so ya duba ta, ya duba a cikin Tarihu Baghdad, mujalladi na 4, shafi na 319, insha Allah zai samu wannan magana din. Haka ka duba har zuwa shafi na 420, insha Allah za ka samu wannan. Haka ya zo a cikin Ibnu Asakir a cikin Tarihu Dimashka, mujalladi na 5, shafi 296, wanda kuma har yau akwai shi a cikin Almuntazam na Ibn al-Jauzi, mujalladi na 11, shafi 287, da Mizzi a cikin Tahzibul Kamal, mujalladi na 1, shafi 480, ina nufin 458. Mutum zai iya samun wannan magana din insha Allah. Har yau watan Yahya ibn Ma'in yana cewa: "Katabtu biyadi alfa alfi hadisin." Yahya ibn Ma'in ya ce na rubuta da wannan hannun nawa hadisai guda miliyan 1. To ina malaman hadisi a yau? Sannan ina malamai suke a yau? Mu lura da wannan maganar. Yahya ibn Ma'in da kansa yake cewa na rubuta hadisai da hannuna wannan guda miliyan 1. Idan aiki akan rubuce-rubuce, ina malaman suke a yau? Da Allah ina so mu gwada magabatan da mu a yanzu, ina so mu gwada su sai mu gane wa'anne ne suka fi cancanta a addininmu mu ɗauko al'amarin ibadanmu, al'amarin addininmu daga wajensu. Suwa ya kamata, na yanzu ne ko na da? Idan na da ne, mu koma mu binciki littattafansu, mu koma mu yi aiki da abubuwan da suka rubuta, mu koma mu yi aiki da abubuwan da suka rubuta. So saboda haka, saboda su ne suke da ilimi mai zurfi, mu ba abin da muke yi a yanzu iyaka kawai muna bin abubuwan da suka rubuta ne, mu karanta, mu isar wa mutane, mu gaya musu gashi gashi. Amma dai masu ilimi sun wuce, masu karatu sun wuce. Yau kamar yadda nake faɗa, waye wanda zai ce maka ya rubuta hadisi miliyan 1 da hannunsa? Waye zai ɗaga hannu, ya ɗaga yatsa ya ce ya yi wannan aiki a yanzu? Wannan shine magana. Sana al-Imamul Bukhari yana cewa: "Ahfadhu 100,000 hadithin sahihin." Yake cewa na haddace hadisai ingatattu guda 100,000.
Na haddace hadisai ingatattu guda 100,000. A lura da kyau, wa mi'atai alfi hadisin ghairi sahihin. Sannan kuma na haddace hadisai 200,000 waɗanda ba ingatattu ba. Idan ka haɗa sai ka ce waɗannan guda nawa kenan? Guda nawa kenan? Kaga a nan ina nufin ga 200,000, sannan ga 100,000, sai ka ce 300,000. Muhalli shahid, abinda nake so mu gane a nan, da ya ce hadisai sahihai, yan uwa mu riƙa fahimta. Kuma wannan hadda, suna wannan hadda tare da isnadi, ba wai matani ne kawai suke ɗauka ba, doron hadisi kawai suke haddacewa ba. Misali kamar ka ce innamal a'malu binniyati, kaga wannan matani kake magana akai. Amma ka ce haddathani fulan an fulan an fulan, ka je har kan manzon Allah. A wannan zamani da muke ciki, wa'inne da suke irin wannan hadda? Wa'inne da suke irin wannan hadda? Iyaka abin da nake so mu gane, ilimi na addini an gama da wannan. Ilimi na addini an gama da wannan. Iyaka abubuwan da suke bijirowa cikin al'umma wanda da ba su faru ba yanzu suka faru, mutane keɓantattu suka haɗu aka yi ijtihadi don fitar da matsala, shikenan wannan kawai ake magana a yanzu. Amma in dai galibi abubuwan da za mu ɗauka mu yi addini nan da shi, wa'annan magabata sun riga sun gama komai. A ɓangaren ilimi su ne suke da ilimi don mu ba mu san komai ba. A ɓangaren karatu su suka yi karatu don mu ba mu san komai ba. A ɓangaren rubutu su suka yi rubutu don mu ba mu rubuta komai ba. Saboda haka ina so abin da nake faɗa kawai mu koma kan wa'annan magabata. Idan ba mu koma kan ilimin da suka yi ba, to akwai damuwa. Sannan kuma mu sani iyaka mai magana ya ce wane ya yi kuskure ko wane ya yi kuskure. Ina maimaita mana wannan. Duk wanda zai ce daga cikin magabatan nan wane ya yi kuskure, wane ya yi kuskure, shi da yake cewa sun yi kuskuren, shi kuma kurakuransa nawa ne? Idan misali wancan magabacin ya yi kuskure ɗaya, shi ya yi 100. Idan wancan ya yi 100, shi ya yi 1000. Akan al'umma su ɗoru akan kuskurenmu, gwanda al'umma ta ɗoru akan kuskuren wa'yancan, saboda kuskuren wa'yancan shi ya fi ƙaranci akan kuskurenmu. Ya kamata duka mutane su riƙa fahimtar wannan. Kuma sannan kamar yadda nake faɗa, su kan ma tabbas kuskuren ne ake samu, mu kuma ana samun ganganci da kuskuren da son zuciya da ma wa'insu abubuwa da suka karu da yawa a tattare da mu. So saboda haka lallai mu yi ƙoƙari kawai mu karkata, idan za mu yi karatu mu kafa hujja da wa'incan magabata, wannan fita a gare mu baki ɗaya. Kamar yadda nake faɗa, al-Imamu Muslim yake cewa sannaftu hadal musnad sahiha min 300 alfi hadithin masmu'a. Yake cewa na wallafa wannan musnad ɗin, wato littafin sa sahihi, min 300 alfi hadithin, daga hadisai 300,000. Abu Dawud yake cewa katabtu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama 500,000 hadithin, na rubuta hadisai wato daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama guda 500,000, 500,000. In ji waye? In ji Abu Dawud. Abu Dawud fa mai littafin nan da muka sani, Sunanu Abi Dawud, yake cewa intakhabtu minha ma dammanathu kitabu sunan, sai na zaɓi wanda wa'annan littattafai suka kunsa, wato as-sunan Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, shauran wa'annan littattafan abin da suka kunsa, sai ya zaɓo wannan, ya rairayo wannan. Al-Imam Hakim a cikin Al-Madkhal yake cewa kana al-wahidu min al-huffazi yahfazu 500,000 hadithin, akan samu hafizi da yake haddace hadisai 500,000. Sami'tu Aba Ja'far Ar-Radi yaqulu, yana cewa sami'tu Aba Abdullahi bin Warata yaqulu, wato sami'tu Aba Abdullahi bin Warata yaqulu kuntu inda Ishaq bin Ibrahima bin Sabur, na kasance wajen Ishaq ɗan Ibrahim a Nisabur. Faqala rajulun min ahli Iraq, sai wani daga mutanen Iraq yake sami'tu Ahmad ibn Hanbal yaqulu, naji Ahmad dan Hanbal yana cewa sahha min al-hadisi, ya inganta daga cikin hadisai guda 1000, sai yake cewa da wani abu, yace wa hada, ina nufin wato min alhadisi 600,000 hadisin, hadisai 700,000. Yace wa hadal fata, ya'ani Aba Zur'a, qad hafiza 700. Yace wannan saurayin, sai ya jingina masa zuwa ga saurayi, yana nufin waye? Abu Zur'a. Sai ke cewa ya haddace hadisai 700,000. A ji wannan da kyau, ya haddace hadisai 700,000. Duk inda a yau mutane suke ɗaga sauti, suke ta magana, suke ta faɗe, to ga Abu Zur'a ya haddace hadisai 700,000.
700,000. A lura da wannan da kyau. Wato idan mutum ya bibi littattafai waɗanda suke magana akan abun da ya shafi tarjama na rijalul hadis, wato nan zai samu waɗannan hadisai da ya tsinkayo ɗin. Sannan al-Imamul Baihaqi yake cewa arada ma sahha min al ahadisi wa aqawilis sahaba wat tabi'ina. Wannan ita ce maganar da na faɗa a farko. Abin da yake nufi shine abin da ya inganta daga hadisai da kuma maganganun sahabbai da kuma tabi'ai. To abin da nake so mu gane, mu kula da meye ya haddace hadisi 700,000, 700,000. A yanzu ina malaman, ina waɗanda suka yi wannan hadda din, ina waɗanda suka yi wannan hadda da wasu da yawa suke cewa wai yanzu ne ake ilimi? Ba ilimi, ba na tare da waɗanda suke fahimtar cewa yanzu ake ilimi. A'a, da aka yi ilimi, da kuma aka yi karatu. Yanzu iyaka abun da ya saura mana shine mu ɗauka mu yi aiki da abubuwan da suka bar mana, mu yi koyi da abubuwan da suka bar mana. Wannan shine za mu taƙaita samun matsaloli a tattare da mu. Har ila yau, wa qala ghayruhu: su'ila Abu Zur'a an rajulin halafa bit-talaqi anna Aba Zur'ata yahfazu 200,000 hadithin, hal yahnithu? Yake cewa ko yahnathu. Su'ila Abu Zur'a, an tambayi Abu Zur'a an rajulin, a game da mutumin da ya yi rantsuwan cika cewa Abu Zur'a ya haddace hadisai 200,000, zai warware rantsuwansa? Ya ce a'a. Sai ya ce ahfadhu 100,000 hadithin kama yahfadhu al-insanu surata qul huwallahu ahad. Da kansa sai yake cewa na haddace hadisai 100,000 kamar yadda mutum yake haddace qul huwallahu ahad, kamar yadda mutum yake haddace qul huwallahu ahad. To da Allah a lura da wannan magana da nake faɗa. Yana cewa fil muzakara 300,000 hadisin, a muzakara na haddace hadisai 300,000. So saboda haka a nan abin da nake so mu gane, abin da dai nake so in kawo mana, ina so mu fahimci cewa wa'annan su ne suka yi ilimi. A yau muna maganan cewa wanda duk zai yi maganan cewa ya haddace wani hadisi a wannan zamani, iyaka ya kawo matani, iyaka kenan. Amma maganar isnadi fa babu. Kuma in zai kawo isnadin, sai dai isnadan da su wa'incan ɗin suka kawo, saboda ai in dole ya kawo shi ta hanyar nazil kenan, kaga kuwa zai wahalar da shi ya ce haddasani fulani, shi din ya jingina har zuwa ga manzon Allah. A wannan ka ba yiwuwa ma, saboda zamanunuka abubuwa sun yi yawa, ba zai yi wannan ba. Iyaka in zai kawo ma, sai ya kawo ta hanyar isnadin wancan din da suka kawo. Kamar misali ya ɗauki Sahih Bukhari ya haddace Sahih Bukhari tare da isnadan, kamar ya ɗauki Muslim ya haddace Muslim da isnadan, ya ɗauki Abu Dawud ya haddace shi da isnadan, Tirmizi da haka haka, Nasa'i haka, Ibnu Majah da shauransu. To wannan shi ne fa za a iya jingina masa ƙoƙari, in ma har za a jingina masa misali. Amma har yanzu dai bai yi abin da wa'yancan suka yi ba, bai yi abin da suka yi ba, saboda kamar yadda nake faɗa, su suna rubutu tare da kuma haddar ilimin, suna rubutu tare da haddar ilimin. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu koma kai wa'annan rubuce-rubuce, to mu yi ƙoƙari mu ɗauko waɗannan abubuwan da waɗannan magabata suka shimfiɗa mana, mu yi aiki da shi. Wannan shine mafita a gare mu. Kamar yadda Abubakar Muhammad bin Umar Ar-Razi Al-Hafiz yake cewa kana Abu Zur'a yahfazu 700,000 hadisin, shi ma abun da yake cewa lallai Abu Zur'a ya haddace hadisai 700,000. Wa kana yahfazu 140,000 fi tafsiri wal Qur'an. Idan har yau ya haddace hadisai 140,000 a ɓangaren tafsiri da Alqur'ani, a ɓangaren tafsiri da Alqur'ani hadisi 140,000. Ya kamata mutane su riƙa fahimtan waɗannan. Al-Imam Hakim An-Nisaburi yake cewa sami'tu Ababakar bin Abi Darim Al-Hafiz bil Kufa yaqulu, yana cewa sami'tu Abal Abbas Ahmad bin Muhammad bin Sa'ad yaqulu ahfadhu li ahli al-baiti 300,000 hadithin. Akan ahlul baiti, hadisai na ahlul baiti ya haddace hadisai 300,000. Ya ma duk mu riƙa fahimtar irin wannan. Yana cewa qala, ya ce wa sami'tu Ababakar yaqulu katabtu bi asabi'i an mutinin 100,000 hadisin, da waɗannan yatsuna na rubuta hadisai 100,000, na rubuta hadisai 100,000. Wa sami'tu Ababakar Almizni yaqulu sami'tu Ibn Khuzaimata yaqulu sami'tu Ali bin Khashram yaqulu kana Ishaq bin Rahuwayhi yumli 70,000 hadisin hifzan. Ishaq bin Rahuwayhi yana daga cikin manyan malaman hadisi. Yumli, wato ana rubuta hadisi yana faɗa da baki, yana faɗa da baki a haddace, yana faɗa ana rubutawa.
Har hadisai 70,000, hadisai 70,000 baki yake faɗa, ana rubutawa har guda 70,000. Kamar da Ibnu Adiyin ya jingina wannan daga Ibnu Shubruma, daga Sha'abi, ya ce, "Ma katabtu sauda'an fi bayda'in", ban taɓa rubuta baƙi a cikin fari ba. Wato ma'ana ka ɗauki tawada ko ka ɗauki wani abu baƙi ka ɗora a fefa wanda ita ce fari. Ya ce ila yaumi haza, har zuwa yau ɗin nan, ya ce ban taɓa yin wannan ba. In ɗauki baƙi in rubuta a cikin wata takarda, ban taɓa yin wannan ba. To yaya yake? Ya yake yi? Ya ce, "Wala haddathani rajulun bi hadithin qattu illa hafiztuhu." Babu wani mutum da ya taɓa bani labarin hadisi face sai na haddace shi. Babu wani hadisi da nake ji face sai na haddace wannan hadisin. Ina kwakwalenmu? Idan da mu ne muka samu irin wannan baiwa, watakila sai mu yi amfani da wannan wajen cin mutuncin junanmu. Idan da hala mu ne muka samu irin wannan dama, sai mu yi amfani da wannan wajen cutar da musulmi 'yan uwanmu. To ka duba irin baiwan da Allah ya musu, amma duk da haka sai muka ajiye fahimtarsu, muka ajiye irin ilimin da suka shimfiɗa, sai muka koma muna cewa a yau ake ilimi. A'a, da ɗai ba yau ake ilimi ba, kamar yadda nake faɗa, iyaka sai dai mu ce ilimi ya yaɗu saboda yaɗuwan al'umma, amma maganar ilimi a jiya aka yi ilimi. Ka ɗauki tun zamanin sahabbai, kai ka san ba yadda za ka yi ka haɗa almajiran Annabi da almajiran kowa ba, ba yadda za ka haɗa almajiran sahabbai da almajiran kowa ba, ka taɓa ka haɗa almajiran tabi'ai da waɗanda suke biye da su ba, ba zai yiwu ba. So saboda haka, in haka ne, to mu yi ƙoƙari maza maza mu koma kan na bayan. Abunda na bayan nan suka yi shine abunda zai wanzar da mu cikin ƙarancin kuskure ko kurakure ko faɗawa cikin kurakure. Da zaran mun rena musu, muka ce ba su yi ba, to ka shirya wa kanka wanda za su rena maka. Idan ka ce za ka rena wa wa'innan magabata a matsayin cewa ba su yi komai ba, ko cewa yayinsu ya wuce, domin akwai wa'inda suka maida addini tamkar yayi. Da kaza, yanzu ya kamata kaza. Addinin na ba yayi ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na yau ba ne ai. Idan haka ne, zaka ce abun da aka yi a zamanin Annabi zai zama ƙauyanci kenan, ko kuma zaka ce gargajiyanci kenan? A'a, shi addinin Musulunci kullum ana duba na baya ne. Duk abun da ya shafi daga cikin abun da ya shafi ba rayuwar duniya ba, in dai maganan addini ne, to na da ana duba da ne, ana duba da. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin karni shine karni na, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda yake biye da shi, sai wanda yake biye da shi. Ba shi yake nuna cewa a wannan karnin a samu wa'yansu mutane wanda suka fi wa'yancan mutane na wancan zamani ba, tunda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ma ba musulmai ba. To a yanzu a wannan zamanin kuma akwai musulmai. Kaga zaka ce musulman wannan zamani sun fi kafiran wancan zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai in a wannan wazani kake. Amma in dai ana maganan muminan wancan zamani da wannan, hatta akan muddin su ma ya fi abubuwanmu da yawa wanda suka ciyar, kamar yadda manzo kai abunda suka ciyar rabin muddin su ya ninninka namu, kamar yadda wannan sifantawa a cikin hadisai na nan da yawa. Amma abunda dai nake so kawai shine abin da ya shafi ilimin addini, mu maza maza mu koma mu yi riko da abin da wa'annan magabata namu suka shimfiɗa. Wannan shi ne abin da zai kawo mana mafita. Amma maganar cewa iddi'ai na cewa muna karanta wa'insu abubuwa a yanzu ko mun san wa'insu abubuwa, ba abin da muka sani, babu wani abin da muka sani. Iyaka wa'annan da suka wuce su ne suka yi ilimi. Mu iyaka mu ɗauko mu karanta abin da suka mana, mu isar wa mutane ga saƙonnin wa'annan magabata, abin da suka shimfiɗa mana a cikin addini. Amma maganar ilimi, su suka yi ilimi. A yau duk wanda yake iddiyayin ilimi, wannan in ka rantse babu kafara a ciki, babu wanda ya kai wa'annan magabata. In ka rantse ba za ka yi kafara ba, saboda wa'annan magabata ɗin mu ma sallama abun da suka mana shine abun da yake tabbatacce, saboda shi ɗin ne kowa da zai buɗe ido a cikin karatu dole sai ya ɗauki abubuwan da suka rubuta ya karanta. Wataƙila ta yi wani abun ma bai fahimce shi ba ne zai sa ya rena musu. Da yawa idan da za a ɗaga Al'imamu Malik, Al'imamu Daril Hijira, akwai wasu abubuwa da za a iya ce Al'imamu Malik wataƙila bai riske su ba. A'a, ko akan waɗansu hadisai da yawa za a ga Al'imamu Malik wataƙila a'a bai yi aiki da wani hadisi ba, wataƙila dalili ne. Domin wani lokaci za a iya samu Al'imamu Malik shi a wajensa wannan hadisi bai inganta ba, ko Al'imamu Abu Hanifa shi a wajensa wannan hadisi bai inganta ba, ko Al'imamu Shafi'i shi a wajensa wannan hadisi bai inganta ba, ko wani daga cikin wa'annan magabata. Ba wai yana nuna cewa su Ilimin bai iske su ba ne ko bai riske su ba. Da yawa idan da za a tada su a kabari a ce su kare kansu daga abubuwan da suka rubuta, wallahi da yawa za su kare kansu. Sai dai da yawa tun da ba sa raye, kai a wajenka kana iya kaddara wannan abun ko ilimin ne bai riske su ba, ko kuma a'a, suna da takaitan ilimi akan wannan abun, alhalin ba haka ba ne, ba haka ba ne. A'a, suna tafiya akan wani abun da ya fi wannan ƙarfi, ko kuma a'a, akwai dalilansu na cewa ba za su yi aiki da wannan ba. Ba kuma shi yake nuna cewa sun kewaye komai da sani ba, a'a, kamar yadda kai ma baka kewaye komai da sani ba. To amma dai kullum maganar mu ita ce mu ɗoru akan nasu yafi in ma kurakurai suke yi, kamar yadda nake maimaita mana wannan, to mu sani mun fi su kurakuran. In sun yi 10 mun yi 100, in sun yi 100 mun yi 1000, in sun yi 1000 mun yi miliyan. To akan mu ɗoru akan kuskuren ka na yau, akan mu ɗoru akan kuskuren mu na yau, mutanen yau, to gwanda mu ɗoru akan kuskuren wa'incan magabata ya fi mana so dubu, saboda ya tabbata su ɗin kuskuren ne, ba ganganci ba ne kuma ba son zuciya ba ne. Mu kuma a yau ana samun kurakuran, ana samun gangancin, ana samun son zuciyan, ana samun duk waɗansu nau'i na abubuwan da wanda za a iya samu na kurakuran, wasu kuma na ganganci kamar yadda na faɗa. Sannan har yau idan muka sake dubawa, wa asnada an Abi Dawud al-Khaffaf qala, ya ce sami'tu Ishaq bin Rahuwayhi yaqul, na ji Ishaq dan Rahuwayhi yana cewa ka anni anzuru ila 100,000 hadithin fi kutubi, ya ce kamar ina kallon hadisai 100,000 a cikin littattafaina. Wato ga hadisai 100,000 yana kallon su a cikin littattafansa, yana nuna maka yadda ya haddace su, kaifin hadda suka zauna a cikin kwakwalwansa. Amma a yau dukkan abubuwan da muke yin iyaka, ko mutum ya ɗauko littafi yana karantawa, ko kuma iyaka ya ɗauki ɗan wani juzu'i kaɗan ya riƙa karantawa, ko abin da ya kiyaye iyaka ya zo ya isar wa al'umma. Amma abubuwan da suke ɓoye, ilimi da yawa yana nan, iyaka abin da ya sani nan kaɗan ne. Kuma sannan in muka kaddara duk abin da muka sani tun daga kan sahabbai zuwa yau akan ilimin Allah, Allah ya ce wa ma utitum, ba a baku abun wani abu na ilimin nan face sai kaɗan kaɗan ne aka baku a cikin ilimin gaba ɗaya ma inda za a hada. Shi yasa a yau duk wanda zai buga ƙirji ko ya ce a yana gani a yanzu ake ilimi, ko a yanzu ya kamata a saurari mutane akan ilimi, wallahi inda mutane sun san haƙiƙanin abun da yake faruwa a yanzu, ba abin da ake yi iyaka kawai ga wanda ya sani shine ya san cewa wa'annan magabata kawai su suka fi cancanta mu koma mu ɗauka muna ɗabbaka abubuwan da suka yi, domin su ne suka yi ilimi na hakika, su suka yi ilimi na gaske, su suka yi zurfin ilimi. Iyaka maganar da na faɗa a farko, iyaka mu sai dai mu bi mu karanta abubuwan da suka ɗabbaka mana ko suka tabbatar mana. Har yau wasnad al-Khatib an Muhammad bin Yahya bin Khalid kala ya ce sami'tu Ishaq bin Rahuwayh yaqulu a'rifu makana 100,000 hadithin ka anni anzuru ilaiha. Yake cewa ina sane da gurbin hadisai 100,000, ka ce ina kallon hadisan. Wato hadisai ne guda 100,000 a cikin littattafansa da ya rubuta, yana ganin gurbin waɗannan hadisai, ga sunan ga waɗannan hadisan. To dan Allah a yau wanne ne za mu kwatanta su da waɗannan? Su waye za mu kwatanta su da waɗannan? Ya ba za mu koma kan aikin waɗannan magabatan ba? Yake cewa ahfazu 70,000 hadisin, na kiyaye 70,000 hadisin, hadisai 70,000 an zahari kalbi, suna nan akan zuciyata, suna nan akan zuciyata. Wa ahfazu 4000 hadisin, kuma sannan na kiyaye hadisai 4,000, 4,000. Wa qala Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, Abdullahi dan Imamu Ahmad yana cewa qala abi li Dawud, wata rana babana yana cewa Dawud bin Amr Dibbi, wa ana asma'u, ina ji yana gaya masa, kana yuhaddisukum Isma'il bin Ayyash, wato Ismail bin Ayyash yana baku hadisi, hadhihi al-ahadith bi hifzihi, yanzu da haddansa yake baku wannan hadisi. Qala na'am, ya ce ƙwarai da gaske. Yace ma ra'aitu ma'ahu kitaban qattu, ban taba ganin wani littafi tare da shi ba. Ma'ana yana karanta hadisan a kane yake karanto hadisan ba tare da littafi ba. Yace ai karanta mana hadisan nan da yake ma ban taba ganin wani littafi a hannunsa ba. Qala lahu laqad kana hafizan, sai ya ce masa yanzu fa zai za mu ya ce masa hafizan kenan. Kam kana yahfazu, nawa hadisai nawa ya kasance ya haddace? Qala shay'an kasiran, ya ce lalle ya haddace hadisai masu yawa. Qala ya ce akana 10,000, yanzu ya haddace hadisai 10,000. Qala 10,000 wa 10,000 wa 10,000, wato sai ya ambaci hadisai wato 30,000 kenan. Faqala abi hadha kana mislu Waki, sai babana Ahmad bin Hanbal sai yake cewa wannan irin su Waki kenan. Muhallu shar abinda nake so, wato layin su Waki kenan, tsaran su Waki, wanda mun san al-Imam Ahmad yana da kusan hadisi miliyan a kansa. To da Allah yan uwa mu gane wa'annan mazaje a ina irin su suke a yau, a ina irin su suke a yau? Kana gani yanzu akwai wanda za mu gwada wa'annan, akwai wanda za mu gwada su da shi a yanzu a wannan zamani da muke ciki? Ai wannan zamani da muke ciki iyaka mu karanto abin da wa'ancan suka mana. Kuma komai rubutun mai rubutu a yau, komai karatun mai karatu a yau, bai karanta rabin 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 kai, bai cancanci ya zama almajirin wa'ancan almajiri na 20 ba. Almajiri na 20 bai cancanta ya zama ba. Kuma duk abun da suke yin nan, kamar da na gaya maka, galibi ne abubuwan a ƙirjinsu ne suke fitar da shi. Galibi abubuwan nan da suke yi suna fitar da shi da ka ne. Mu kuma a yau haka ne? A'a, idan muka tashi dai da farko, abubuwan da suka rubuta mana muke zuwa mu leƙa. Kaga na farko kenan, abubuwan da suka rubuta muke zuwa.